Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin namu na Daga Wasiƙunmu. Wata tambaya ce, wai wanne ne ya fi ciwo a gurin mace, mutuwar miji ko kuma mutuwar mahaifi? To, barkanmu da wannan lokaci, zan fara. Rayuwa dai cike take da jarrabawa, kuma daga ciki mafi tsanani akwai rashin masoyi ta hanyar mutuwa. A Musulunci, mutuwa gaskiya ce wadda babu wanda zai tsira daga gare ta, amma irin raɗaɗin da take barwa zuciya ya bambanta gwargwadon dangantaka, lokaci, hali da kuma nauyin da mutum yake da shi wanda ya rasu kenan a rayuwar wanda ya mutu ya bari. Tambayar da ake yawan yi ita ce, wanne ya fi ciwo ga mace, mutuwar miji ko kuma mutuwar mahaifi? Amsar ba ɗaya ba ce ba ga kowa, amma zan yi bayaninta dalla-dalla ta fuskar addini, tunani, al'ada da kuma zuciya domin a fahimta sosai. Abu na farko, matsayin mahaifi a gurin mace. Mahaifi tushen rayuwa ne. Mahaifi shine silar samuwar mace a duniya, shine kuma ginshiƙin tarbiyya, shine kuma garkuwa da kariya tun tana yarinya. Mahaifi yana wakiltar tsaro, yana kuma wakiltar ƙauna ba tare da sharaɗi ba, yana kuma wakiltar madogara. Mutuwar mahaifi ciwon rasa tushe ne. Idan mace ta rasa mahaifi, tana ji kamar ginshiƙi ya rushe ne, tana kuma ji kamar wani babi na ginshiƙin rayuwarta ya rushe. Ko da ko ta yi aure, zuciyarta tana cewa babu wanda zai sake kallo na kamar yadda mahaifina yake yi. Musamman idan mahaifin yana da kusanci da 'yarsa, idan shi ne mai tausayi, bayar da shawara da kuma kulawa. Idan rasuwar ta zo ba tare da shiri ba, to wannan yana iya haifar da ciwo mai zurfi. Sannan kuma mai shiru. To, zan tsallaka a na gaba kuma matsayin miji a rayuwar mace. Miji abokin rayuwa ne. Miji shine abokin tafiya a duniya, shine wanda mace ta zaɓa domin gina rayuwa, shine mai nauyin gida, kulawa, soyayya da kuma tsare mutunci. Mutuwar miji rasa garkuwa ne da makoma. Idan mace ta rasa mijinta, tana rasa abokin rayuwa, tana rasa tallafi na zuciya da kuma na zahiri. Idan tana da yara, tana ji ne kamar nauyin duniya ya sauka a kanta. Akwai tashin hankali, kewa, tsoro gami da gaba, da kuma tunanin yadda rayuwa za ta ci gaba. Wannan ciwo ne mai nauyi mai kuma girgiza rayuwa kai tsaye. Sai abu na uku, bambanci tsakanin ciwo biyun. Mutuwar mahaifi ciwo ne na tunanin baya, ciwo ne kuma na rashin tushe, yana shafar zuciya da kuma rashin tarihi. Mutuwar miji ciwo ne na yanzu da kuma gaba, ciwo ne na rashin abokin tafiya, yana shafar rayuwa, tattali, yara da kuma makoma. Abu na huɗu, idan aka ce a wajen mace wanne ne ya fi a cikin waɗannan guda biyun, yana dogara da abubuwa da dama, shekaru da kuma hali. Budurwa ko kuma sabuwar amarya tana iya jin mutuwar mahaifi ta fi girgiza ta. Mace mai yara kuma tana iya jin mutuwar miji ta fi. Me dangantakar wannan? Idan mace ta fi kusanci da mahaifi fiye da miji, to a nan mutuwar miji ta fi ciwo. Idan kuma ya kasance miji shine ginshiƙin rayuwarta, to mutuwar miji ta fi zafi. Bari mu duba halin zamantakewa. Miji na gari, mutuwarsa babban rami ne. Mahaifi mai tausayi, rashinsa babban gibi ne. A ta fuskar addinin Musulunci kuma, Musulunci ya ƙarfafa hakkin mahaifi, ya kuma sanya miji A matsayin jagora da kuma kariya. Amma addini ya koya mana duk wanda ya rasu, Allah ne mafi rahama. Haƙuri da imani yana rage zafi. Lada yana tare da haƙuri. Ba wai a ce wannan mutuwar ta fi waccan ba, sai dai duk jarrabawa tana da hali, tana da lada gwargwadon haƙuri. Bari mu kammala a nan. Zan iya cewa babu amsa guda ɗaya ga kowa. Ga wasu matan mutuwar mahaifi ta fi ciwo, ga wasu kuma mutuwar miji ta fi nauyi, ga wasu kuma duka biyun suna da zafi, amma ta hanyoyi daban-daban. Abin da ya fi muhimmanci shine fahimtar rayuwa jarabawa ce, mutuwa kuma ba ƙarshen komai ba ce. Haƙuri, addu'a da dogaro ga Allah shine komai, su ne kuma mafita. To jama'a, bari in dakata a nan a cikin wannan channel ɗin tamu mai suna Darasi TV zuwa kashi na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. In wannan ne zuwan ku na farko, muna da buƙatar like da subscription domin da a saka a sanar da ku. Sai an jima a cikin shiri na gaba.